Sai ta ba da fita malaman wannan zamani cewa jahilci bai zama hujja. Yanzu akwai abubuwan da ake cewa Allah yana yi waye ma uzuri. To a da kenan, wannan malamai ce ta malaman wanga zamani, cewa yanzu ba mai hujja a wurin Allah ta ya jahilci wani abu da addini, domin dukkanin hanyoyin sanin addini sun sauka. Last week na muna wannan magana cewa waɗannan abubuwan na social media, internet, ni'ima ce idan aka yi amfani da su ta hanyar da dace. To yanzu wani uzuri gare ka na wai baka san wani abu na addini ba. Kana da babban waya, kana shiga YouTube ka kalli fina-finai, ka kalli pranks, abubuwan ban dariya, ka kalli, ka kalli, amma ba ka iya ko da a YouTube in baka je islamiyya ba, ko da a YouTube ka saurari wani malami ko ka kalli wani malami. A Facebook kana iya visiting pages daban-daban, amma akwai na addini, akwai na malamai. Aƙalla ba ina cewa ba a nemi ilimi ta intanet ba. Ƙa'idar ilimi a zo gaban malami. La ta'khudh al-ilma 'an as-suhufiyyi, kada ka ɗauki ilimi daga wanda zai je kawai ya karanto bai je gaban malami aka biya masa. To kaga wa aqbahu minhu al-interneti, ko wanda zai ɗauko daga internet. An ce la ta'khudh al-ilma 'an as-suhufi, to kaga wala ta'khudh 'an al-interneti, ko wanda zai ɗauko daga internet. Ba yana cewa a nemi ilimi ta internet ba. Eh, ana samun wata wayewa ta internet, an gane ku, amma abin da ke cewa shine idan dai kana iya Facebook, Twitter, Instagram, menene, ga su wasu ma ba san sunayensu ba. In kana iya kallon wasu abubuwa, ka bincike wasu abubuwa, to addini ne ka daina? Shi addini shine buƙatar ka ta ƙarshe a duniya. Kuma mafi yawan matsalolin da